لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأكرم المرسلين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu ɗora daga inda muka tsaya a karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam na shehin malami al'allamat al-Hafiz Abdulgani bin Abdulwahid ibn Ali al-Maqdisi alaihi rahmatullahi ta'ala. A baya mun yi karanta hadisin Abu Huraira, wayar Nu'aym bin Mujmir. Ina gaje kamar farkon babi za mu tashi. Mala ce babu dukhulil khala'i wal istitaba. Babi da zai yi batu akan dukhulul khala, shiga ban daki, wal istitaba da kuma yin tsarki. Alsali istitaba daga kalmar at-tatayyub ne, mutum ya zama yana da tsarki ko yana da kyawu ko yana da kyakkyawar hai'a, shine kawar da ƙazanta. So wannan babun wa in kana wani babi ne da la'alla za a ce mutane za su iya tashi akan abin da suka tarar ana yi a nahiyarsu, amma saboda addinin musulunci addini ne da yake na duniya, sannan ba na wata ƙabila ko wasu jama'a ba, sai ake so jama'a su zamto sun tafi akan wata tafiya iri ɗaya, hatta a yanayin yadda abin da yake da alaƙa da banɗaki. Kuma wannan ya zo a hadisin Salman al-Farisi ko Abu Dharr al-Ghifari alaihi ma rahmatullahi ta'ala, yake cewa wani Bayahude ya so ya tambaye shi ko ya so ya zolaye shi ko ya tsokane shi, yake ce da shi: hal allamakum nabiyukum hatta adabul khira'a? Yace wai da gaske annabinku ya sanar da ku komai da komai a addinin ku, har ladubban yanda za a yi bayan gari? So da sunan kamar da walakanci ya mara wannan tambaya, irin har yanayin yadda za a yi bayan gari annabinsu yana gaya musu. Shine sai yake cewa tabbas annabin ya sanar da mu har yadda mutum zai bayan gari. Sai ya ƙara marma yake cewa ba wani tsuntsu da zaka ga yana wucewa a sama face ma'aiki alaihi salatu wassalam ya gaya mana wani ilimi a kansa. So kusan saƙon ya game ko ina da ko ina. Shi yasa ba abin mamaki ba ne dan a shari'ar musulunci an tattauna akan wannan al'amarin, yadda la'alla za a ga kamar wani abu ne na ƙazanta, amma babu batun ƙazanta ko kuma kunya a wajen fahimtar yadda za a yi addini a bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya kawo hadisai a gurin da suke bayani akan ladubban shiga da addu'ar da za a yi, wanda za mu karanta su insha Allah, sai mu ciro darussan da ya kamata mu cira a ciki. Malam yake cewa an Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا دخل الخلاء قال: اللهم أعوذ بك، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. حديث من daga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Anas bin Malik, wanda sunan mahaifinsa kamar yadda aka gani Malik, sunan kakansa Nadar, sunan kakan babansa Damdam. So sunansa zai zamto Anas bin Malik bin Nadar ibn Damdam al-Ansari al-Khazraji alaihi rahmatu alaihi ridwanullahi ta'ala. Shi Anas shine dan mahaifiyarsa na farko, ko in ce dan mahaifinsa na farko kuma na ƙarshe. Mahaifinsa bai da wani 'ya'ya, bai da wani ɗa ban da shi, mahaifinsa Malik bin Nadar bin Damdam. Sannan mahaifinsa ya bar Madina lokacin da ya jiyo batun zuwan manzon Allah alaihi salatu Madina, sai ya gudu ya bar Madina saboda labarin da ya samu cewa manzon Allah alaihi salam yana hana shan giya. Bal wasu suna cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam ya zo Madina, mahaifin Anas yana nan tare da mahaifiyarsa. To amma da batun giya ya zo ya ce shi ba zai iya haƙura da wannan al'amarin ba, kuma sai ya tsallake ya tafi. A cikin malaman sira wasu suna ga asali baya gari manzo Allah ya hijira. Sa'an nan bayan ya ji labari ai wannan da ya hijira a Madina, dan asalin su 'yan Madina ne ba daga Makka suka zo ba. Wannan da ya hijira daga Madina, daga Makka zuwa Madina yana haramta giya. Da ya ji wannan ya ce shi ba zai iya zama wurin da babu giya ba.
Kuma akan wannan giyar da ya haƙura da dawowa gurin matarsa, ya haƙura da dawowa Madina, bal ya haƙura ma da musulunci, kuma ya mutu akan kafirci a Sham. Shi yasa Anas, banda wannan mahaifin, banda Anas dai babu wanda mahaifinsa ya haifa, amma mahaifiyarsa ta ƙara wasu yaya wanda sun kai mutum biyu zuwa uku wanda ta haifa da Abu Talha al-Ansari alaihi ridwanullahi ta'ala. Manzo Allah alaihi salam da ya hijira Anas yana da shekara 10 a mafi rinjayen zance na malaman musulunci. Akwai wanda ya zo ta hanyar Yazid ar-Raqashi, wanda ɗaya daga cikin malaman sira wanda malamai ba sa karɓan hadisin sa saboda tuhumarsa da ake da kirkiro hadisan ƙarya. Amma akwai zantukansa da dama a littattafan tafsiri sosai, musamman tafsirin Sawi da sauran tafsirai da ake karantawa. So ya rawaito cewa Anas yana da shekara 7 ma'aiki alaihi salam ya hijira zuwa Madina, amma dai zahiri Anas yana da shekara 10 kamar yadda sauran ruwayoyi ingantattu suka nuna. Sannan yayi shekara 10 ne manzo Allah alaihi salatu wassalam hidima. Kuma babba daga cikin falalar Anas shine suke cewa hatta yaƙin Badar Anas ya je alaihi ridwanullahi ta'ala, duk da ƙarancin shekarunsa. Idan manzo Allah ya hijira na da shekara 10, an yi yaƙin Badar yana da shekara nawa kenan? 12. Dan an yaƙin Badar a shekara ta biyu bayan hijira ko a wani wata? A watan Ramadan. A watan Ramadan. Cikin watan Ramadan din ma sun ce an fara ranar 17 ga wata. Su umuman dai Anas ya raka manzan Allah, amma bai je da sunan yaƙi ba. Shi yasa da masu tambaya suke cewa wai an ce baka je yaƙin Badar ba. Yake cewa hadartu badaran la ummalak. Yace na je Badar irin ko baka so ba ko baku so ba dai na je ni Badar. In kana ba yaƙi ya je ba, amma ya raka ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda inda manzo Allah ya shiga yana shiga. So wa in kan ba za a ce da shi cikin mayaka ba, za a ba shi rabo da ko kaso na mayaka, amma dai yana daga cikin wanda suka halarci yaƙin Badar. Su babban sahabi ne alaihi ridwanullahi ta'ala. Sannan mahaifiyarsa Ummu Sulaim, za mu tarar da hadisin ta gaba, sai mu hada da abin da ba mu yi batu ba akan Anas da kuma Abu Talha, sai mu tattauna akai. Amma dai Anas yana da wasu falaloli guda uku da suka zo a hadisi ingantacce, yake cewa manzon Allah ya masa addu'a na cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce Allahumma akthir malahu wa waladahu wa adkhilhu aljanna. Ya Allah, ka yawaita dukiyar Anas, ka yawaita ƴaƴansa, sannan ka shigar da shi aljanna. Yace guda biyu na gansa a nan duniya, ina fatan Allah ya azurta ni da ɗaya, shine shiga aljanna. Dan suna tsakanin ƴaƴa da jikanu, dangi dai haka na Anas, yana da abin da bai gaza mutum 200 da ɗoriya ba, wanda duka daga jikinsa suka fito. Dan abin da wata babbar ƴarsa mai suna Amina take cewa, tace a idanta Anas ya binne tsakanin ƴaƴa da jikanu sama da mutum 120, wanda wayanda suka rayu sun fi wanda suka mutu yawa. So yana da tarin ƴaƴa da yawa, bal daga ciki suna kusan unguwa ta musamman Anas ya abin nan ya cinye a Madina, ba wai ya ƙwace ba, danginsa ne iya wannan wurin. Har wata ran da bai samu sallar Idi ba, da ya dawo sai ya jagoranci abin nan mutanen gidansa da sauran danginsa aka yi sallar Idi. Jama'a suke cewa Idi sau biyu aka yi, ɗaya a wajen gari, ɗaya a cikin gari. Sai ana sai ce a'a, ba mu samu sallah ba ne sai muke ramawa. To da yake suna da yawa, sai abin ya zama kamar wani sabon Idi ake yi, saboda suna da yawa a gida. Su wannan dai addu'a ta farko ya ce manzon Allah da ya masa, Allah ya ansa mai, Allah ya bashi tarin 'ya'ya da yawa. Yace dukiya kuma iya wanda ta zo masa ne lokacin da nisabi ya kai yake fitarwa, bai san ya dukiyarsa tsakanin raƙuma da ƙananan dabbobi da kuma tsabar kuɗi, ya ce bai san iya abin da Allah ya azurta shi da shi ba. Yace sai dai aljanna ce yake fatan Allah subhanahu wataala ya azurta shi da shi, wanda kuma a zahiri Anas yana daga cikin aljannar, lura da cewa ijma'in malamai ya haɗa kan duk sahabi dan aljanna ne radiyallahu ta'ala anhu. Yana daga cikin khuddam, hadama na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ya rawaito hadisai masu yawa wanda adadin su ya fi 1000 daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma malaman sunna sun rawaito waɗannan hadisan. Anas yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana idza dakhala al-khala'a qala. Yace tabbas manzon Allah alaihi salatu wassalam idan ya shiga ban daki Yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, ina neman tsarinka daga al-khubuth da kuma al-khaba'ith. Kalmar mu ta idza dakhala, zahirin ma'anarta shine idan ya shiga. To amma asali ba ana nufin idza dakhala idan ya shiga ba ne ba. Sun ce duk inda kaga ko mafiya yawancin wurare idan kaga idza sai fi'ili madi ya zo gabanta, ana nufin abin nan idza arada ad-dukhul, ba idza dakhala ba. Kamar nan idza dakhala ba idan ya shiga ba ne, idan ya nufin ya shiga. Kamar yadda Allah ya faɗi makamancin haka cikin suratu al-Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. In kun tashi za ku yi sallah, wanke fuskokinku. Shine nan idza qumtum shine idza aradtumul qiyama ila salat. In kun nufi ku tashi ku yi sallah, ko lokacin sai ku yi alwala. Sun ce sautari idza ta zo da fi'ili madi tana ishara ne akan in za a yi wannan abu, ba wai bayan an shiga ba ko kuma bayan ana cikin yi ba. To shi yasa addu'an nan mutum zai yi ta ne a wajen banɗaki ba a ciki ba. Alkhala ɗaya ne daga cikin sunayen gurin da ake biyan buƙata. Yana da sunaye da dama. Ciki akwai wannan da malam ya kawo na alkhala, ciki akwai alkunuf da ka babba da nunun da fa. Kunuf jam'i ne guda ɗaya, ana ce da shi kanifa. Sannan daga ciki akwai alhush, ha da wawun da shi, shi ma wurin biyan buƙata ne. Sannan ana ce da shi al-mughawwad. Al-mughawwad daga ga'ir na bayan gari. Dan asali al-ga'ib din ba shine bayan garin ba. Asali al-ga'ib suna cewa huwa man khafada 'anil ard. Wurin da ya ɗan yi rami kaɗan haka ana ce da shi ga'ib. To su sun saba yin ba za ka yi bayan gari a guri mai tudu ba, sai ka ɗan ko dai ka tona ko ka samu wurin da ya ɗan yi ƙasa haka sai kai bayan gari sai ka binne. Sai ake amfani da sunan wannan ɗan ramin a abin da ake yi a cikin ramin. Mun gane? Sai ake cewa al-ga'ib. Amma asali ga'ib sunan bayan gari dai sunan shi abin nan al-buraz. Al-buraz shine bayan gari da Larabci. Ba'un abin nan ba'un ra'un sai zayun, al-buraz. Za a yi abin nan maddi buraz. Amma ga'ib ba sunan bayan gari ba ne, kamar ka ce masai abin nan ko shadda. So wannan shine al-ga'ib, gurin da ake zuba abu ko ɗan rami da ake sa abu. Amma dai ana cewa gurin da ake biyan buƙatar ana ce da shi al-mughawwab, ko a ce da shi al-hammam, wanda wannan ma suna ne da ake gaya wa gurin biyan buƙata. To yana dai daga cikin waɗannan da na ambata, ko hosh ko hammam ko kanifa al-kunub, ko kuma a ce da shi al-khala ko dawratul miyah ko al-mirhab, al-mirhab ko marahib. Duka dai sunaye ne na gurin biyan buƙata, wa in kana akwai bambanci gaskiya. Amma dai abun lura a ciki shine gaba ɗayansa ana shiga a biya buƙata. Bambancin shine wani idan ka zo ka biya buƙatar ka a ciki, gaba ɗaya daudar za ta fita daga cikin wannan iya ginin da kake ciki, za ta yi waje. In gane? Me bambanci tsakanin yanzu muna zaune da yaro mu ɗauka a masallacin nan, sai bayan gari ko fitsari, sai aka kwashe aka wanke gurin aka zuba. So me bambancin wannan gurin da wani ɗaki da ake zaune ko kuma an mai da shi ya zama banɗaki? In an yi bayan gari shi ma za a floshin ruwa ya tafi da wannan abin ya bar cikin wannan banɗaki. In ka zo ba za ka ga bayan garin ba, amma asali wannan ɗakin an ware shi ne saboda wannan al'amari. So sun ce bambancin shi ne tsakanin ko ka zo kai bayan garin a wurin zai sauka ƙasa, kamar irin latirin da muke da shi, irin na? Eh, irin toilet da ake tonan rami a ƙasa sai a ɗora abin nan slab a sama. Yau wato irin wannan kaga idan mutum ya yi ƙazantar tana cikin ɗakin, yana cikin iya ban ɗakin, bai fita daga gurin ba. Akwai wanda mutum in yi kuma abin zai fita gaba ɗaya daga ɗakin, ɗakin yana nan a matsayinsa kamar na ɗaki, ba dan an mai da shi ban ɗaki ba, babu wani ƙazanta a ciki bayan an riga an flushin matsala. So duk wayannan sunayen sun lura da su ne, da kuma wanda za a yi wanka kaɗai, da wanda za a yi bayan gari kaɗai, da wanda za a yi fitsari kaɗai. Shi yasa abin yake da sunaye da yawa. Amma dai Larabawa suna ce da shi alkhala saboda su a lokacin su, ko in ce Larabawan birni a wancan karan, ba sa yin banɗaki a gida gaba ɗaya. In ka ga banɗaki a gida to wanka ake a ciki. Amma in mutum zai bayan gari zai fita bayan gari kamar yadda ake faɗa da Hausa bayan gari ko banɗaki haka. Shi yasa suke cewa wurin alkhala. Khala kuma shine dan baya haka, gurin da ba cikin jama'a. So ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya so ya shiga banɗaki Ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, ina neman tsarinka daga al-khubuth da kuma khaba'ith. Sun ce al-khubuth ɗin nan shine az-zukur min al-jan, mazaje daga cikin aljanu, sannan mugaye. Al-khaba'ith mataye daga cikin su. Al-khubuth mazaje, al-khaba'ith mataye. Wasu suka fassara al-khubuth shine ash-shar, al-khaba'ith al-ashrar. Al-khubuth sharri, duk wani abu na sharri. Allah, ina neman tsarinka daga sharri gaba ɗaya, wal khaba'is da kuma masharranta gaba ɗayan su. Mun gane? So ko ya zamto ina neman tsarinka daga aljanu maza da aljanu mataye, ko kuma ya zama ina neman tsarinka daga sharri da masharranta. Mun fahimta? So wannan dai duka ma'anonin malamai sun ce za su ɗauka a cikin hadisin, shi yasa ba za a takaita da guda ɗaya ba a ce aljanu kaɗai ake nufi, zai iya shiga cikin duk wasu masu sharri. Darasin farko da hadisin muke karantar da mu shine cewa musulmi in zai shiga banɗaki ana buƙatar yayi wannan abun istihbaban, mustahabbi ne yayi, ba wajibi ba. Amma dai tabbas yana da kyau idan mutum yayi sai ya shiga da kafarsa ta dama kamar yadda a baya, a kafar hagun kamar yadda a baya in ba manta mun yi batu a kai ko a guraren da za a shiga da kafar dama ko kuma abin da za a yi da kafar dama. In wani zai iya tuno guda 10 ya taimaka mana da shi. Abubuwan da za a yi da hannun dama ko kafar dama a cikin shari'ar musulunci. In mutum ya fara magana zai kawo guda 10 ne ba tare da an taya shi ba. Na'am. Tabbal malam yau. Akwai cin abinci da haƙoran dama? Jayyid, da hannun dama? Na'am. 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 Jayyid. Na'am. Jayyid. Na'am. Karka makale wa kai ɗin nan sosai. Na'am.
In za a yi fara ko wanka ko fara alwala dai.
Na'am. Jayyid. Biyar muka samu ko shida kuna cikin lissafi? Jayyid.
Sannan kuma a babi na babu kamar da malamai suka ko aka ce ko duka za a yi.
Jayyid.
Sannan kuma ko rubutu za a yi kamar kan da kuɗi biyan yi.
Jayyid. Takwas.
Sai kuma za a zobe da
Wannan ban gamsu ba.
Agogo shi ma.
A'a, shi ma ban gamsu ba. Ka yi ƙoƙari, jazakallahu khairan. To, Malam Usman, agaza maka. A fara da kafar dama? Manzo Allah ya sa wando ne tambayar farko. Eh. Kuma lalle manzo Allah ya sa wando ma, ƙara akai. Manzo Allah ya sa wando. To sai ya zo a hadisi. Damantawa a sa wando, na'am.
Gaisuwa ta samu mutane. Fara gaisa da mutanen dama.
In an baka ba da kyauta, in zaka karɓa, in zaka fara gaisa da mutane ko zaka mika abu, duka gefe wannan damantawan yana daga cikin addini. Na'am? Kwanciya? Eh, kwanciya ba mu kawo ba amma yana ciki. Manzo Allah ya ce Bara bin Azib in zai kwanta ya kwanta a gefen dama. Jayyid. So mutum zai shiga da kafar hagun wannan bayan yayi addu'ar, kamar yadda Anas ya yayi haka a cikin hadisin wanda na ishara akai, abin nan Abdurrazzaq ya fitar a cikin musannaf cewa Anas yana shiga da kafar hagun bayan yayi wannan addu'a. Sa'annan abu na biyu, me yasa ake neman tsaron wayannan halittun idan za a shiga wurin kazanta? Saboda ya zo a hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa wuraren kazanta wurare ne da shedanu ke yin sansani a wannan gurin, suna mai da shi kamar wurin fakewarsu. So duk lokacin da za ku shiga wurin kazanta ku nemi tsarin Ubangiji subhanahu wataala daga waɗannan shedanun da ke wurin. Ubangiji zai tsare mutane daga bala'in waɗannan halittun. Malam bai kawo hadisin mai mutum zai faɗa ba idan zai fito daga banɗaki, saboda Bukhari bai fitar da hadisin ba, Muslim bai fitar da hadisin. Amma rashin zamtowarsa cikin Bukhari ko Muslim baya nuni kuma akan abin bai da asali. Mun gane? Sai dai sautari Bukhari in bai fitar da hadisi ba yana ga shi ta hanyar sa wannan hadisin bai inganta ba ne.
Hadisin gufranaka, in mutum zai fito sai fito da kafar dama. Ko kuma wata addu'a ta biyu, gufranaka allazi azhaba anni al-adha wa afani min al-bala, da sauran addu'o'i da ake na gufranaka. Hadisin ya zo shi ta hanyar Abu Burda, wanda akwai wani ɗa na Abu Burda wanda suka ce ba a san waye shi ba. Ɗan Abu Burda wanda yake majahuli, suke cewa ba a san waye shi ba, shi yasa ba a karɓi hadisin ba na Abu Burda alaihi ridwanullahi ta'ala. To amma dai zahiri cewa gufranaka ya inganta insha Allah, kamar yadda malamai suka ambata, duk da Bukhari da Muslim ba su ba. Hadisin mu na gaba malam yake cewa an Abi Ayyub al-Ansari alaihi ridwanullahi ta'ala qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: idza ataytum al-gha'ita fala tastaqbilu al-qiblata bigha'itin wala bawl ولا تستدبروها ولكن شرقوا أو غربوا. قال أبو أيوب: فقدمنا الشام فوجدنا مراحيض قد بنيت نحو الكعبة وننحرف عنها ونستغفر الله عز وجل. حديث من صحابة من الله أبو أيوب الأنصاري عليه رضوان الله تعالى. أبو أيوب سننسى خالد بن زيد، خالد ابن زيد alaihi ridwanullahi ta'ala. Yana daga cikin wanda suka musulunta tun kafin manzon Allah ya hijira zuwa Madina. Sun musulunta a hannun Mus'ab bin Umair, ɗaya daga cikin jakadun ma'aiki alaihi salatu wassalam. Da suka musulunta sun halarci akwai wata bai'a da aka yi har guda biyu, bai'atul Aqaba al'ula da bai'atul Aqaba as-saniya. Mutanen Madina ne za su haɗu a farkon haɗuwar mutum 12 suka je su suka yi mubaya'a wa manzon Allah a sirrance har Makka. Aka yi masa magana, manzon Allah ya fito, suka haɗa a wani wuri suka nuna masa suna kan addinin da yake kira, sannan suna Madina kuma suna nan suna kira akan irin addinin da yake kira. In akwai wani tallafi na karatu a yi musu, amma dai su waɗannan sun yi mubaya'a suna tare da ma'aiki alaihi salatu wassalam. Sai suka koma, wannan ita ce bai'atul Aqaba al'ula. So akwai kuma bai'atul Aqaba wadda suka yi asaniya, sun ce duka da su Abu Ayyub a ciki, wasu manyan mutane a Madina da sun karɓi musuluncin, amma manzan tun kafin manzan Allah ya goshi Madina. So Abu Ayyub ya dan jima a cikin musulunci alaihi ridwanullahi ta'ala, sai sunansa Khalid bin Zaid alaihi ridwanullahi ta'ala. Yana daga cikin falalar Abu Ayyub da manzan Allah ya hijira gidansa ya sauka, saboda yana cikin Banu Najjar, kamar kabilar da suke da alaka da gidan da jinin ma'aiki alaihi salam ta ɓangaren mahaifiyarsa. So sai ma'aiki alaihi salatu wassalam da ya zo sai ya sauka a gidansa Abu Ayyub al-Ansari. So da ya sauka gidan Abu Ayyub, Abu Ayyub gidansa bene ne hawa ɗaya. Sai ya ba wa manzan Allah ƙasa, shi da matarsa da iyalansa suna sama. Yake cewa a daren farko sai ya ji ya gagara bacci, saboda ya za a ya ce yana tsakanin ma'aiki alaihi salam da sama, ko wani wahayi zai zo yanzu sai an ketara ta wurinsa sannan a kai wa ma'aiki alaihi salatu wasalam. Sai ya ce sai ya ji bai samu nutsuwa ba. Ya ce kawai washe gari sai ya ce wa ma'aiki alaihi salatu wasalam a ya taimaka ya hau sama, shi zai dawo ƙasa. Manzo Allah ya tambayi dalili ya gaya ma. Yake cewa sai manzon Allah ya karɓi buƙatarsa sai ya koma saman shi ya zauna a ƙasa. Haka dai manzon Allah ya zauna a gidan Abu Ayyub satanni, wasu malamai suka ce watanni, har aka gina wa manzon Allah gidansa da masallaci, gida mai ɗaki biyu da masallaci a jiki. Ya sa matarsa ɗaya a ciki, abin nan na Sauda bintu Zam'a, wanda da ita yau hijira, babu ɗaya matar, ina nufin Aisha, sai daga baya da shekara 2 aka kawo ta daga gidansu, manzo Allah ya tare da ita. Amma matar da manzo Allah ya tare da ita a Madina dama Sauda bintu Zam'a ne kamar yadda aka sani. So aka yi wannan ginin da masallaci, sannan manzo Allah ya dawo. Duk zaman da ya a gidan Abu Ayyub al-Ansari alaihi ridwanullahi ta'ala yi, shi yasa malamai suke ga wannan ya isa Abu Ayyub abin alfahari cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam ya sauka a gidansa. Abu Ayyub al-Ansari ya halarci dukkan yaƙoƙi gaba ɗaya da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Yake cewa manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce idza ataytumul gha'ita, Fala tastaqbilu al-qiblata bigha'itin wala bawl. Idan kuka zo al-gha'it, al-gha'it a nan ana nufin al-mughawwat, idan kuka zo gurin biyan buƙata, ba in kun zo yin bayan gari ba. Idan kuka zo ban daki, fala tastaqbilu al-qibla, kada ku fuskanci al-qibla bi ga'itin, a yayin da kuke biyan buƙatar na bayan gari, wala baulin, kuma lokacin da kuke fitsari ma kar ku fuskanci al-qibla. Manzo Allah ya ce wala tastadbiruha, kuma kar ku juya wa al-qibla baya. Shi ne kare zama fuskarka tana kallon alƙibla ko kuma bayan ka yana kallon alƙibla in zaka biya buƙata ta fitsari ko bayan gari. Yace walakin sharriqu aw gharribu, sai dai ku kalli gabas ko ku kalli yamma. Asali mashriq ash-shams shine inda rana take hudowa, gabas kenan. Shine matla' ash-shams, inda rana take dagowa. Maghrib ash-shams, inda rana take faɗuwa, shine yamma. Wanda kun ga a zahiri hadisin nan ya ci karo da abin da muka sani, amma da ke manzon Allah yana magana ne da mutanen Madina. Kuma mun yi batu ina ga a wurin karatun nan cewa Madina, idan mutanen Madina za su yi sallah, arewa suke gani. Mun gane? Saboda asali Madina tana kudu da Makka. Dan Makka in zai je Madina zai yi kudu ne. Misali kamar mu ɗauka kamar Sokal ita ce Makka. Dan Makka in zai je Madina zai yi hanyar Fika ne ya wuce nan hanyar Gombe. Shi kuma dan Madina idan zai yi Makka sai ya biyo hanya ya dawo yayi kamar zai je Sokal. So shi yasa ƴan Madina in za su yi sallah za su fuskanci inda Makka take ne, shine alƙibla ai. Inda kowa alƙiblar yake gani. To da kenan su suna fuskantar can ne, in ma su kalli alƙibla abin nan a ɓangaren arewa, ko kuma su fuskanci Sham. In za ka je ka Baitul Maqdis, Syria kenan, daga Madina can za ka yi, sai zama suna tsakanin wa'annan alƙiblolin guda biyu. Mun gane? Can Makka, nan Baitul Maqdis, alƙiblar musulmai duka guda biyu. Kuma a nan gurin malamai suka yi wani istinbati kafin mu zo kan qadiyyar mu, na cewa manzo Allah lokacin da yake Makka sallallahu alaihi wasallam, idan zai yi sallah a Ka'aba, ya makalkale wa gefen Ka'aba na gefen arewa. Mun gane? Ba Ka'aba tana da dungu huɗu ba? Idan zai yi sallah bai zuwa daga ɓangaren ta na yamma ko na gabas ko na kudu, yana zuwa daga ɓangaren arewa. So suna ga asali manzon Allah da yake sallah a Makka ba wai kawai Ka'aba yake gani ba, yana haɗa Ka'aba ne da Baitul Maqdis gaba ɗayan su yana gani. So amma abin ya fito ƙarara bayan ya bar Makka ya koma Madina, yanzu Makka ta koma gefensa can. Ba zai yi a haɗa su duka biyu da Makka da Baitul Maqdis a kalle su ba. Tunda yanzu an dawo Madina an bar Makka a can, dole in ma a kalli can Makka kenan ko a kalli nan a matsayin Madina. Ban san ko kun fahimce ni ba. Jayyid. Idan abu biyu suna ɓangare ɗaya gaba ɗayan su, mana misali da wayoyin da ke gabana, ɗauka ɗayan nan Baitul Maqdis, wannan Madina, wannan Makka. Da manzo Allah yake Makka in zai yi sallah, idan ya kalli nan yanzu, ba mu da yaƙini Baitul Maqdis Madina yake a sai Ka'aba da take gaban sa yake kallo ko kuma Baitul Maqdis da yake can nesa. Mun gane? Amma yanzu idan ya dawo nan gurin nan Madina, kaga dole in za a kalli Makka a juya a kalli can, in za a kalli Baitul Maqdis a juya a kalli nan. Kuma yana yowa hijira Ubangiji ya ce ya kalli Baitul Maqdis. Kuma aka yi watanni 18 ana kallon Baitul Maqdis. Shi yasa malamai suka ce a Madina ta tabbata banza Allah ya ga Baitul Maqdis wata 18, ba 16 ba, wata 18. Sannan Allah ya ƙara dawo da shi ya ci gaba da kallon Ka'aba, wanda a kanta aka ci gaba da yin wannan al'amarin na ya ci gaba da yin sallah bayan wata 18 da ya yi. To amma dai abin da nake so mu ƙara fahimta shine dan Madina in zai kalli Ka'aba zai juya ya kalli arewa kawai shi ne. So kun ga kenan idan ana so yanzu a ce kar ya kalli Ka'aba sai a ce ya kalli gabas ko ya kalli yamma. Saboda shi yanzu in yi juya ya kalli gabas ba alƙiblarsa ba ne, alƙiblarsa can ne. To in ya kalli gabas yana fitsari lafiya lau. In ya juya ya bawa gabas baya, ya juya ya kalli yamma ya yi fitsari ko bayan gari ba bai saba wa hadisin ba. Shi yasa a cikin hadisin manzo Allah ya ce kar ku kalli alƙibla amma ku kalli gabas ko ku kalli yamma. So mu yanzu a nan hadisin in mun ɗauko shi sai mu juya shi.
Sai a ce kar ku kalli alƙibla, sai dai ku kalli kudu ko arewa. Mun gane? Saboda mu alƙiblan mu nan abin nan gabar muke yi, mun juya mata baya kuma sai ya zama muna yamma kenan. To shi yasa yake cewa ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa in kun zo gurin biyan buƙata kar ku kalli alƙibla ko kuma ku juya mata baya. Wala tastadbiruha, ya ce walakin sharriqu aw gharribu. Abu Ayyub ya fahimci hadisin nan. Malam yake cewa qala Abu Ayyub, Abu Ayyub sai yake cewa faqadimna Sham, sai muka tafi Sham, ita ce Syria a yanzu. Yace fa wajanna marahida qad buniyat nahwa al-Ka'ba, sai muka tarar da banɗakuna an gina su suna kallon Ka'aba, wanda a nan malamai suke ganin karhancin idan mutum zai yi gini ya gina abin nan squat din, abin da za a hau ai bayan gari ko fitsari, a ajiye shi yadda mutum zai kalli alƙibla ko ya juya mata baya. So inda hali a duk lokacin da za a yi sai mutum ya sa wannan abin yadda in mutum ya shiga dai zai tsuguna, in ma ya kalli kudu ko kuma ya kalli arewa, ya zama dai tsakanin haka abin zai kasance, saboda abin da za mu tattauna a kai a cikin wannan hadisin. Yace sai muka tarar da wasu banɗakuna an gina su, duk wanda zai biya buƙata dole dai ya kalli Ka'aba. Yace fa nanharifu anha, in mun zo biyan buƙatar mu sai mu karkace daga wannan alƙibla. Shine idan mutum ya zo hawa, mu ɗauka abin nan da yake zaune abin biyan buƙata ne. Ma'anan inhiraf shine sai mu karkace, mu ki mu kalli sai mutum ya juya ya haka, yana kan abin amma kuma ya karkace. Tunda dai buƙata dai ya biya buƙata ne ta zuba a wani rami, zai sai ta ramin amma ba zai zauna sai yadda za a ce ya kalli alƙibla ko ya juya mata baya. Sai ce fa nanharifu anha, sai mu kauce wa alƙibla a lokacin da muke gurin biyan buƙatar. Kuma bayan haka ya ce wa nastaghfirullah azza wa jal, in mun fito sai mu nemi gafarar Ubangiji subhanahu wataala akan wannan abin da muka yi na saban Allah subhanahu wataala. Darussan cikin hadisin mu, abu na farko shine cewa shari'ar musulunci tana karrama alƙibla. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. So ana buƙatar mutum ya karrama duk abin da shari'ar musulunci ta karrama shi. Daga ciki akwai Ubangiji subhanahu wataala, akwai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, akwai Qur'ani, akwai hadisan ma'aiki alaihi salatu wa sallam, akwai alƙibla da musulmai suke gani, sannan akwai sahabban manzon Allah da iyalan gidansa. So duk abin da Allah ya kimanta shi, ya karrama shi, ana buƙatar al'umma su girmama shi, su karrama shi, yana daga cikin alamar imani. Amma idan mutum ya zo saboda yayi nisa a fana'i matsalan, ya ga Allah ba wani abun ba ne, ko manzon Allah ba wani abun ba ne, ko Qur'ani ba wata tsiyar ba ne, ko kuma sahabban manzon Allah ba wani abun ba ne, ko iyalan manzon Allah ba wani abu ba ne ba, daga lokacin alama, daga lokacin ya bayyana rashin tsoron Allah da ke zuciyarsa, kuma akwai kazanta a ciki, saboda Allah ya ce man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Alamun tsoron Allah ne a ga mutum yana girmama abubuwa na addinin musulunci. Sannan abu na biyu a cikin hadisin mu shine idan mutum ba fitsari zai ko bayan gari ba, babu saɓani a gurin malamai cewa ya halasta ya fuskanci alƙibla ko ya juya mata baya. Misali mutum zai yi wanka a shawa, ko ya zo da bokitinsa ya sa zai yi wanka, babu laifi ya sa bokitinsa a yamma da shi, ya juya wa alƙibla baya, ya yi wankansa a haka, babu matsala, saboda hadisin ya ce bi baulin aw gha'ib. Sa'an nan ba laifi ya sa bokitinsa a fuskar alƙibla ya juya ya kalli alƙibla. Duk da wasu daga cikin malamanmu na musulunci suna ga hatta wannan akwai karhanci, ba a so mutum ya juya al'aurarsa ta dinga kallon alƙibla ko da ba fitsari zai ko bayan gari ba. Sa'an nan batun ihtiyati kamar tsantseni da wasu malamai suke, mutum kare kusanci iyalinsa suna fuskantar alƙibla ko suna juya mata baya, wannan babu wani dalili akai, mutum zai iya yi kai tsaye. Wurin kawai da aka hana su ne waɗannan guda biyu na bayan gari da fitsari. Sa'annan abu na uku a cikin hadisin mu shine yadda sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam suke kambama ‘yan ƙananan abubuwan da mu a yanzu muke ganin su ba komai ba ne ba. Kamar yadda Allah ya faɗi a cikin littafinsa a suratul Nur yake cewa wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Akwai abubuwa da kuna ganin su ‘yan ƙanana ne, amma suna da girma a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Haka Anas, sahabin hadisin mu na gaba na baya, yake cewa innakum lata'maluna a'malan kunna na'udduha Ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam min al-mubiqat. Yace mutane yanzu da yake ya rayu da mutane ya kai wajen shekara 120 da ɗoriya. Yace ku yanzu kuna yin wasu abubuwa kuna ganin su kamar ƙananan al'amura ne ko a wurin ku irin ba komai wannan ne dan wannan ne ai a wuce. Yace wallahi mu a lokacin manzo Allah muna ganin wannan abin cikin manyan al'amura da za su kai mutum zuwa ga halaka. Amma ku yanzu da yake kamar wannan fa yana magana lokacin tabi'ai, ba irin lokacin mu ba a yanzu. Yace yanzu ku kuna yin abubuwan kuna kamar ba komai ba ne ba haka ana wucewa. Yace wallahi mu a lokacin manzon Allah muna ganin mai irin wannan abun kawai shikenan tasa ta kare ya hallaka. So wanda dai zahiri zaka ga akwai bambanci tsakanin yadda suke ta'amuli da girmama Ubangiji da yadda muke ta'amuli da girmama Ubangiji subhanahu wataala. To kaga a nan yana nuni akan Abu Ayyub yana kambama wannan abun da bayan ya fito sai yayi istighfari. Kaga ai larura ce. A yanzu mutum larura yake nema zai yi saban Allah ma kawai ya ce larura sai ya wuce. To amma shi idan yayi bayan sun canza ba su kalli alƙiblar ba kai tsaye, amma a hakan yake cewa sai mun nemi gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala akan wannan al'amar. Mas'ala ƙarƙashin hadisin nan shine idan a fili ne fa ba a gini ba, ko kuma idan a gini ne ba a fili ba, hukuncin yana nan kamar yadda yake a hadisin nan. So hadisin da za mu karanta na gaba zai ansa tambayar. Malai ce an Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma قال رقيت يوما على بيت لحفصة، على بيت حفصة، فرأيت النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يقضي حاجته مستقبلا الشام مستدبر الكعبة. حديث مدق عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما yana daga cikin sahabban da suka musulunta tun suna yara. Bal malamai suna cewa Abdullahi bin Umar ya musulunta in bai kai shekara 7 ba a duniya, tun a Makka tare da mahaifinsa radiyallahu ta'ala anhuma. Kuma yana cikin fuqaha sahaba, sahabban da suke ba da fatawa tun a lokacin sahabban tun ma ba sahabban ba su kare ba, duk da ƙarancin shekarunsa. Bai je yaƙin Badar ba saboda ƙarancin shekaru, sannan bai je yaƙin Uhud ba saboda ƙarancin shekaru, amma ya je shi yaƙin Khandaq. A bai je Badar ba saboda ƙarancin shekaru, amma ya je Uhud kamar yadda malamai suka ce. Abdullahi bin Umar yake cewa ya hau ɗakin Hafsa. Ya zo a wata riwaya raqaitu ala baitin lana, na hau saman ɗakin wani ɗaki na gidanmu namu. A nan kuma an ce mana baiti Hafsa, gidan Hafsa ko ɗakin Hafsa, dan in sun ce albait suna nufin alghurfa, kamar abin nan ɗakuna. Yace na hau saman ɗakin Hafsa matar manzon Allah alaiha ridwanullahi ta'ala. Ita ce Hafsa binti Umar bin Khattab, yar Abdullahi bin Umar ne, yassa bin nan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sannan kafin ta auri manzon Allah, Hafsa ta auri wani bawan Allah, na manta sunansa, na manta sunan mijinta na farko, amma ta auri wani bawan Allah kafin ta auri ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kuma hatta da wancan aurenta na farko da auren manzon Allah duka bata kai shekara 20 ba. Abdullahi yake cewa fara'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqdi hajata. Yace sai ido na ya gane mun manzon Allah alaihi salatu wassalam yana biyan bukatarsa a banɗaki na cikin gidansa. Kuma wannan ke nuni akan saman banɗakin gidan manzon Allah ba marfi kenan. To abu ɗaya yake. So Abdullahi bin Umar ya hau saman ɗakin Hafsa sai ya hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa da na gan shi yana biyan bukatarsa, ya ce mustaqbil sham, manzo Allah yana kallon Sham, mustadbir al-Ka'ba, ya juya wa Ka'aba baya. Ai dai mun gane yanzu misali, duk wanda zai kalli Sham dole yana ya juya wa Ka'aba baya, wanda kuma zai kalli Ka'aba bayan sai yana kallon Sham. Yace to haka na ga ma'aiki alaihi sallam yayi, ya fuskanci Sham ya juya wa Ka'aba baya. So wannan hadisin shi ne wasu malamai suke ganin lura da cewa manzo Allah yana cikin banɗaki ne wannan yanayin, suna ga ba laifi dan mutum in yana cikin gini ya juya ya kalli kamar ya kalli yamma mu a nan, ya juya wa Ka'aba baya.
Dan aiko a nan manzo Allah baya ba wa Ka'aba ko? So kamar in yana cikin gini suna ga ba laifi saboda manzon Allah ya yi wannan al'amarin. Sai dai a zahirin al'amari shine zancen yanda Abu Ayyub al-Ansari ya fahimta haka karatun yake. In gane wannan abun malamai suna gaina daga cikin wata hususiya ta manzon Allah alaihi salatu wassalam, ko kuma wata larura ta sa manzon Allah ya yi wannan abun, ko manzon Allah ya yi kafin ya faɗi wancan zancen na hadisin Abu Ayyub. So bayan ya faɗa shi ma ba haka yake yi ba, saboda kada wani ya ce manzon Allah na gaya wa mutane wani abu shi yana yin wani abu. A wasu babuka manzon Allah yana gaya wa mutane wani abu yana yin wani abu tabbas. Kamar wurin da ya ga za su wahala sai ya ce kar ku yi kaza, shi kuma yayi. Sannan gurin da ya ga mutane kamar kar a ɗebo a kallafa wa mutane, in manzon Allah yana gudun kar a wajabta wa mutane, nan ma zai dinga yi shi shi ɗaya, amma ya ce wa mutane kar su yi. So ire-iren wannan munasabobin suna sa manzo Allah yana ɓoyen yana yin wasu abubuwan da su sauran al'umma yana tausaya musu, kamar yadda Allah ya siffanta shi cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. So yana tausayawa al'umma ƙwarai da gaske, shi yasa wasu abubuwan yake cewa kar a yi shi yayi. Amma a zahirin wannan al'amarin sun ce manzo Allah yayi ne la'alla kafin ya haramta wa mutane, shine na farko. Ko manzon Allah yayi ne, yayi wannan abun ne saboda wata zarura, irin yayi shi ma iyayen da zai sai irin na Abu Ayyub, ya gama jujjuyawa amma dai bayan da zai ya zama ya juyawa abin nan alƙiblar baya gaba ɗaya, sai dai ya kauce. So zahiri dai abin yi shine ɗauk hadisin Abu Ayyub wanda makaranta a sama. Har malamai suna cewa yau idan manzon Allah ya yi umarni kuma ya aikata wani abu, wanne za mu in suka ci karo? Misali ya ce ku yi yamma, sai aka yayi gabas, ina za mu? Yamma za mu, shi ɗaya gabas. Na'am, zancen za a ko umarnin a aikinsa za a ko kuma umarninsa. A lokacin da aka yi hajjatul wada, da aka zo saboda ba hajjatul wada ba, sulhul hudaybiyya, a lokacin saboda kamar sahabbai sun dan fusata, an zo an sawa manzon Allah wasu sharuɗa na zalunci. Duk wanda ya musulunta a cikin mutanen Makka, a cikin mutanen Makka in ya musulunta ya gudu Madina, manzon Allah zai dawo da shi cikin mutanen Makka, in kashe shi za su yi su kashe shi. Manzon Allah ya ce ya yarda. Su ko mutanen sauran sahabbai sai ce manzon Allah zai da wannan zalunci. Manzon Allah ya ce ba matsala, an yarda. Abu na biyu, sharaɗin wannan sulhun, inda za a samu wani sahabi ya kafirce daga cikin sahabbai a Madina, in ya gudo Makka ba za a mai da shi ba. Manzo Allah ya ce ba matsala, na sa hannu akan wannan ma. Sannan sharaɗi na uku shine manzo Allah zuwan nan da ya har ya je Makkan, aka ce ba za a shiga ayi aikin hajji ba a wannan shekara, sai dai ya juya da shi da jama'arsa, sai dai su dawo baɗi. Manzo Allah ya ce ba matsala, shi ma za mu juya za mu tafi. Aka ƙara kawo sharuɗa gaba ɗayansu alamun a danne addini ne, a danna manzo Allah alaihi salatu wasallam, amma duka manzo Allah ya ce ya yarda. Umar ya ce har nake zuwa gurin manzo Allah nace manzo Allah mu ne fa akan gaskiya, mutanen nan akan bata suke, kuma wannan zalunci ne karara, ko babu wata doka a duniya dai an san zalunci ne. Ya kamata a ce duk wanda ya canza addini in za a dawo da shi a dawo da shi. Idan mun dawo musu da nasu arne, su ma in wani musulunta su kawo mana kayan mu lafiya. Manzo Allah yake cewa ka ƙyale ni, na san me nake yi. So kamar dai sun dan fusata haka sosai akan wannan al'amarin, saboda ba su fahimci abin da manzo Allah ya fahimta ba alaihi salatu wassalam. So ana wannan yanayin manzo Allah ya ce duk wanda ya zo da dabba ya je ya yanka, sannan ya aske. So jama'a wasu ma ba su ma saurari me ake cewa ba, ana nan ana ta dan maganganu, ana wannan wani irin abin nan ne, arnan nan gaba ɗaya sai sun danne mu, sun yi kaza sun yi kaza. To amma dai manzo Allah alaihi salam Ubangiji ya sanar da shi abin da ban sani ba, kamar yadda Abubakar ya faɗi. So ana wannan yanayin manzo Allah ya ce ayi aski, da dama ba su kula shi ba. Yace jama'a a je ayi aski. Ya ga abin babu wanda ya saurare shi, sai ya shiga gurin matarsa Ummu Salama yake cewa al'umma fa sun samu matsala, ina annabinsu ina cewa ayi kaza babu wanda ya saurare ni. Sai take cewa manzon Allah ya yi haƙuri, ya je ya yi aski a gabansu, Idan yayi ya ga babu wanda yayi, to lallai akwai matsala. Amma yanzu magana sa la'alla saboda fusata ma wasu su ba su ma ji me yake cewa ba ne ba. Manzo Allah ya karɓi shawarar, ya zo yayi aski a gaban su, babu wanda bai nemi wani ya mai aski ba, sai mutane suka dinga kai min aski ne ma aski daga baya, duka kowa sai ya aski. So har a nan Ibn Hazmin yake cewa abin da sahabbai suke fifitawa aikin manzon Allah ba zancen sa ba. Na kawo wannan saboda mu ɗau matsayi a can. Yayi magana ba a ji shi ba, Ubangiji bai zarge su ba akan wannan al'amarin. Amma da manzon Allah yayi aiki, kowa ya zo ya karɓa, shikenan aka wucewar. Kuma Ubangiji da yake magana cewa yake laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna da kyakkyawan abun koyi, abun koyi a cikin aiki yake aiko? In an yi abu ne sai a ce ka koya, ba a gaya ma ka ji ba. Wasu malaman musamman na abin nan na usul sun fi fifita ɓangaren aiki sama da ɓangaren magana. Sai manzo Allah ya ce ku yi nan a yamma, sai aka yayi gabas, abin da yi shi za a yi kawai, ba za a yi wancan ba. To wannan kuma akwai saba zancen manzon Allah ko zahiri. Shi yasa kallon hadisin nan idan aka ce za a tattauna sosai akai, la'alla diyan da aka yi zurfi diyan da mutum zai ƙara rikicewa. To abin yi shine hadisin yadda Abu Ayyuba ya fahimce shi haka sauran sahabbai suka fahimce shi, na cewa ko a cikin gini ne ba za a ce mutum zai kalli alƙibla ko ya juya mata baya ba, sai in ba yanda zai yi sai haka, sannan ya fito ya nemi gafarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shin a cikin hadisin mu akwai halaccin leƙa mutane suna ban ɗaki? Muna cikin darasi ne a cikin hadisi. Babu? To sai ku yanke wa Abdullahi bin Umar hukunci. Na'am? Malam Usmanu bayan ya gan shi sai da ya tsaya ya kare mai kallo a yadda yake saboda ya kawo karatu. Na'am?
Ya nuna kenan akwai sutura a cikin shi ne ya kalle ba tare da
Muna da wata ƙarina da za ta nuna wannan abu? A'a, ba da niyya ya ba. Abin da ya kai shi sama gyaran kwano. To dan hangawa da ba za ka ce kawai kasa za ka yi ta kallo ba, kana sama za ka dan duba hagun da dama haka. To dan juyawar da ya sai hango ma yake alayhi salatu wassalam. Ya halasta mutum ya kalli mutane? Wannan kallo na farkon bayan da mutum zai yi da shi. Shi yasa ya zo a hadisin Ali bin Abi Talib, manzo Allah alaihi salatu wassalam yake cewa Allah baya kama mutane da kallon farko. Sai dai abin da ake gudu shine an tattabi an nazaratan nazara. Shine mutum ya kallo ya kau da kai sai ya ƙara dubawa ya ƙara komawa. To wannan komawan da yake shine akwai matsala a kai. Amma na farko asali haka Allah ya idan mutum ya zama yana ma daga cikin alamun lura kamar yadda suke cewa yayi a dan tafiya. Amma in yi yawa gaskiya alamun hauka ne. In kana tafiya ka kalli gaban ka gaba ɗaya, in ka ji wani abu da zai za ka waya ka waya, amma kana tafiya kana ta haka za a ce wannan yadda yake ankaran nan akwai matsala, ko ya tsokalo wani koko akwai wani abu da ake tunanin zai faru. So umuman dai kallon farkon nan a shari'ar musulunci ma baya da laifi, saboda wasu daga cikin yan bid'a suna darawa Abdullahi bin Umar a ce ga irin sahabban da manzon Allah ke da su, za su hau saman ɗakin su suna leko manzon Allah alaihi salatu wassalam. Kuma yau da Abdullahi bin Umar yayi abin nan saboda ya leki wani abu ne, zai zo yana gaya wa mutane? Ba zai zo yana gaya wa mutane ba. Sahabbai duk motsin da suka yi karatu suke ƙoƙarin su gani dangane da ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ba mu wani misali. Abdullahi bin Abbas a wata riwaya na hadisinsa cewa yi mahaifinsa ne ya aiko shi ya je ya kwana a ɗakin manzon Allah alaihi salatu wassalam don ya gano masa mai manzon Allah ke yi da dare. Abdullahi bin Abbas akwai kanwar mahaifiyarsa da take auren manzon Allah, Maimuna. Yace sai na zo na kwana a ɗakin Maimuna. Ana akwai samari suna kwana a masallaci, bai je ya kwana da su ba. Masallaci yana jikin ɗakin Aisha. Na ba mu misali, nan masallacin manzon Allah ne, ɗakin Aisha yana daga ɓangaren yamma. Bangaren yamma na masallaci. Bal ma akwai taga daga cikin ɗakin Aisha zuwa cikin masallaci, ɗar ƙarama daga sama. Yake cewa sai na kwana a ɗakin Maimuna, ɗakin da manzon Allah yake a wannan daren. Manzon Allah da Maimuna suka kwanta a tsayin katifar, kaina yana taɓa kan manzon Allah, Ya kwanta a gefe. Na san ko kun gane ba sosai. Na'am? Ba ana sa fulo haka ba mutane, in aka sa fulo, faɗin fulo haka, in aka ɗora kai kafafu za su zama daga can ko? Yace to ni sai kafata take daga nan, na sa kaina wajen kan manzon Allah, duka muna kan fulan mu. Yace haka muka kwanta saboda in ga duk abin da manzon Allah zai yi. Me ya kawo Abdullahi bin Abbas irin wannan yanayi? Aiko shi aka yi, shi ya fahimci karatu, sannan wanda ya aiko shi ma ya gane wani abu saboda ya zai bauta wa Allah da shi. Kuma hakan ya faru, manzon Allah ya tashi ya alwala, yayi sallah, har Abdullahi bin Abbas ya ɗauko mana wani hadisin da sun ce inda ba ta hanyar Abdullahi bin Abbas ba da yanzu sai dai malamai su istinbati. Ina liman zai tsayawa, a ina mamu zai tsaya wa liman in su biyu ne. A wannan daren haka ya faru. Abdullahi bin Abbas ya ce da manzo Allah ya alwala ya zo yana sallah, ni ma ne alwala, sai zo tsaya a gefen hagun din manzon Allah. Yace sai manzon Allah ya kamo kunne na, ya juyo da ni ta bayan sa, ya dawo da ni daman sa. Kaga an samu karatu a wannan haɗuwa. Kuma ta nan yanzu wannan yasa duk lokacin da mutane za su yi sallah in su biyu ne, limamin yana gefen hagun labin nan, mamun yana gefen dama. Sai an samu na uku sai a matsa, sai wannan su baya, wannan su ƙasa. Su ba su yin abu da sunan wai tonan sirili ko wani abu. Duk rayuwar manzon Allah darasi ce. Shi yasa dan sun yi wannan ba wai wani abu ne na ƙoƙarin ganin wani al'amari ko kuma abin batanci ba. Amma ya halatta yanzu mutane su yi malaman addini? Na'am? A samu wani rusheshen malami masalan, mutum ya ce zai bi shi gida ya gaya abubuwa suke tafiya. Me yasa? Ba an ce magada annabawa ba? Na'am? Manzo Allah alaihi salatu wasallam wannan neman izini ya kai. Wannan ya je gurin yar uwarsa ne. Malam Usman Shagari da ya ce kar kowa ya bi shi gida ke. Ya ce mutane ba su da amana. Malam yake cewa a hadisin mu na gaba ya ce an Anas bin Malik radiyallahu ta'ala an Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu annahu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yadkhulu al-khala fa ahmilu ana wa gulamun nahwi idawatan min ma'in wa anaza fa fayastanji bil ma' wal anazatu al-hirba ko al-harba as-saghira wal idawa ina'un saghirun min jild. Hadisin mu na kusa da na ƙarshe malam yake cewa daga Anas alaihi ridwanullahi ta'ala ya ce na kasance ina ɗaukar manzo Allah yana shiga banɗaki da ni da wani yaro makamanci na muna ɗaukar idawa, wani mazubi na ruwa. Asali ana ce mar idawa ne idan aka yi shi da fata, jemammiyar fata, kamar ba muna da gugar da ake yi da fata ba, so za a yi abun ba da sigar guga ba, a yi mai hannu saboda a dinga ɗiban ruwa a ciki ana yin amfani da shi. Yake ce to nakan ɗauki wani abu mazubi haka, idawa, wanda ciki akwai ruwa, wa anaza. Ɗaya daga cikin yaran bayan Anas ɗin kenan, ɗayan sai ya ɗauki anaza. Anaza kuma wata sanda ce wanda samanta akwai ƙarfe. Kun gane? Sanda haka, sanda ordinary sanda, amma ƙasanta akwai ƙarfe. Na ce samanta ko ƙasanta duk ɗaya ne saboda idan an zo ana take ta ne haka. Ƙarfen ana sa shi saboda in an zo a ji daɗin takawa sai ya zama alƙibla. Manzo Allah yana yawo da wannan sandar idan zai yi tafiya saboda yin alƙibla idan za a yi sallah, ko idan zai fita bayan gari gurin biyan buƙatarsa yana tafiya da ita saboda ya sa ta a gabansa, sai ya sa mayafinsa haka sai ya dora, bai san wani ya zo wucewa ya hango al'aurarsa. Mun gane amfaninta kenan a wannan yanayin, saboda wasu na ɗaukar yawo da sanda yanzu a matsayin sunna, sai ga mutum lafiyarsa kalau, kuma ba wani gurin biyan buƙata zai je ba, amma sai ga ya san tumo wata sanda ta kakansa yana tafiya yana dukan ƙasa. So asali yawo da sanda baya zama sunna, yawo da sanda umuman, har wanda ake kawo ranar hutuba, ranar abin nan lokacin hutuba a miƙa wa liman, ba ta daga cikin sunna. To amma dai umuman ɗaya daga cikin malaman musulunci, Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala, a cikin tafsirinsa na abin nan na ayatul ahkam, a ƙarƙashin ayar da Allah ya kawo cikin suratul Taha, inda Annabi Musa yake magana yake cewa Allah yake ce da shi ma bi yaminika Ma tilka bi yaminika ya Musa? Yace hiya asaya atawakkau alaiha. Yace sanda ta ce da nake dogara a kanta, wa ahushu biha ala ganami, kuma nake kadawa dabbobi na abincin da za su ci. Sai ce waliya fiha ma'aribu ukhra. Bayan waɗannan ma tana da wasu amfanin nuka masu ɗan yawa a wurina, amma dai wannan dai sanda ta ce. So Qurtubi ya kawo fa'idojin sanda masu ɗan yawa sun kusa 10, amma duka da ya kawo a ciki bai ce yawo da sanda sunna ba ne ba. In mutum kafarsa tana ciwo ba laifi ya riƙe sanda ya dinga yawo, amma lafiya lau da sunan sunna in ce wannan baya daga cikin sunna yawo da sanda. Yake cewa idan muka ɗauki wannan fa yasan jibil ma manzo Allah sai ya istinja'i da ruwa. Darasi na farko a cikin hadisin mu shine halaccin wani ya taimakawa mutum idan zai biya bukatarsa ta fiya fitsari ko bayan gari. Ba laifi. Matar mutum, yaron mutum, abokin mutum duka za su iya taimaka masa a lokacin da zai biya buƙata na fitsari ko bayan gari. Bal ba wai wajen shigar masa da ruwa ko sa mai sanda ba. Ya halasta wani mutumi ko da babba ne baligi ya zo ya tare ka idan ya ga za a hango ka lokacin da kake fitsari a wani wuri, amma ya zama wurin da ya fitsarin ake ba cikin jama'a ba. Misali ka dan fita bayan gari za ka yi fitsari a wani wuri, sai ya zama akwai wasu masu wucewa da za su iya wucewa su iya hango al'aurarka. Ba laifi shi wannan abokin wanda kuke tare da shi ya zo ya tsaya a wurin ya kalli inda suke ya baka baya. Kana fitsarinka a nan, su kuma in sun zo ba za su ga mai fitsarin ba sai dai su ga wannan da yake tsaye. Haka ya faru da sahabin manzon Allah Abu Musa al-Ash'ari alaihi ridwanullahi ta'ala. Yace muna tafiya da manzon Allah, sai manzon Allah ya zo zai fitsari a wata bola da take Madina a dan bayan gari. Yace da ya zo zai fitsarin na dan yi nesa da shi, sai manzon Allah ya ce dawo. Yace sai na matso, manzon Allah ya ce in tsaya kusa da shi in juya baya na dan da tare mai. To ya halatta aflan a gurin da dama da amana da wasu abubuwa mutum zai iya yin haka, saboda yana tunanin yanzu in ya ce zai a fuskanci bolar kai tsaye ko gurin fitsarin, wanda za su wuce daga nan gefe za su iya kallo shi. Amma idan ya dan kauce haka daga nan gefen bola ta tare shi, nan baya kuma duk wanda zai zo ba zai gan shi ba saboda ya dan bashi baya. Nan gaba kawai za a iya kallon al'aurarsa, sai ya ce wani ya dan tsaya mai ana. In gane su manzo Allah ya haka hatta da dan adam. So ba laifi dai dan wani ya taimaka ma a wannan babu, kamar yadda har a wanka manzo Allah wasu sun taimaka masa. Abin nan ya zo a hadisin Ummu Hani, tace ta tare manzon Allah lokacin da yake wanka, aka sa kyalle, sannan ta riƙe ɗaya gefen kyallen saboda babu gun da za a riƙe shi. Irin an daure ɗaya a misali jikin wani wuri wani ice, sai ta ta riƙe nan gurin ta ci gaba da kula da nan, manzo Allah yana bayan kyallen yana wanka. So babu dai laifi dan an samu wani ya taimaka wa wani wajen tare shi lokacin da yake biyan buƙata. Darasi na biyu a cikin hadisin mu shine falalari istinja'i da ruwa. Mun yi batu da ku in ba za ku ba ku manta ba a baya, Larabawa suna ganin namiji kamata ya yi amfani da abu mai ƙarfi, ya zama yana amfani da dutse ko bari ma mu tuna wa kanmu abubuwan. Me sharuɗan abubuwan da sharuɗan da ya kamata abin da za a yi tsarki da shi wanda ba ruwa bai kamata ya cika? Wani ya taimaka mana ya haji. Abin da mutum zai yi tsarki da shi kamar dutse ko wani abu. In za ku iya tunowa akwai abubuwan da na ambata malamai sun faɗa. Kar wannan abin ya zama yana cikin wannan ajin, ko me ka ɗauka sai ka yi tsarki da shi. Bismillah wa kar ya zama zai iya fashewa? Na'am.
Sannan kuma a zama kamar ko kashin haka na dabba.
Ya zama
Ba kamar kashin dabba.
kar ya zama ko ya zama kashin dabba.
Ya zama kashin dabba.
Bismillah. Ya haƙuri, bar wannan abin nan taimaka. Sai ka ɗaga murya. Kar ya zama kashi. Na'am. Kar ya zama kashin dabba. Kawai? Eh, kawai ya waɗannan ka tuno? Gaskiya a'a, wannan duk suna ciki amma akwai wasu abubuwa. Jayyid. Kar ya zama mai daraja, kar ya zama zujaji. Zujaji kaman glass. Eh, Idan glass yanzu misali kaman screen ɗin wayan nan ma fada, mutum sai ya biya bukatarsa. Ka ɗauka ma waya ai abu ne mai abin nan mai kima. Wurin an faffasa gilas, sai ka ɗau gilas kana gogewa, ba abin da zai gogu da gilas. Ba ta ma gurin da fitsarin ya fito za ka yi. Na'am? Jayyid, bayan nan fa yau har leda ma mutum ba zai da ita ba. Kada ya zama aurak na kadiyya, kar wannan abin ya zama abin nan kuɗi ko wani abu mai kima daga cikin takardun da ake mu'amala da su. Bayan nan fa
Wanda yake da daraja kamar diamond.
ƙwarai, ko kuma ahjar as-samina, duwatsu masu tsada irin zabar daji, murjani, azurfa, abin nan zinari da ire-iren su. Kar mutum ya ce saboda ya yi fitsari ya rasa da me zai istinja'i sai ya sa. Bayan nan
Wanda yake ɗauke da sunan Allah ko ayan Qur'ani.
kashi an ambata a nan abin da yake da sunan Allah ko ayar Qur'ani a kai, sunan manzon Allah ba yana shiga. Ya abubuwan kenan sharuɗa. Na? Ko mun samu bakwai yanzu? Jayyid. Jazakum khaira. Almuhim akwai ban abin nan falarin amfani da ruwa sama da waɗannan yin amfani da dutse a cikin hadisin, dan shine zahirin abin da manzon Allah ya ana. Ayar nan da malamai suke cewa Allah subhanahu wataala ya yi mutanen Quba, wanda a cikin Allah yake cewa fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin, cewa Allah ya yabe su ne saboda suna hada tsarkin dutse da na ruwa. Malamai sun ce hadisin da ya ishara akan wannan ayar bai inganta ba. Mun gane? To ba batun a hada guda biyu, wanda in ba manta ba na faɗi a lokacin cewa yana cikin abin da wasu daga cikin malaman malikiya suka dogara da shi. Mutum in zai shiga ga buta a hannunsa kuma ya ɗebi tsakuwoyi, sai ya je bayan ya goge da tsakuwoyi kuma sai ya amfani da ruwa, ya bar mutane tsakuwoyin a cikin banɗaki, wani ma ya shigo. Kaga da haka ai sai kaga an tara tifa guda, ƙarshe banɗakin wani in ya shigo ba inda zai yi fitsari. So umuman dai bayan ma wannan illar asali wannan ba shi ya fifiko ba, dan duk inda manzo Allah ya samu ruwa baya hadawa da dutse. Hadisin mu na gaba malam yake cewa ana bi qatarata al-Harith bin Rabi'i al-Ansari alaihi ridwanullahi ta'ala anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala la yumsikanna ahadukum dhakarahu bi yaminihi wa huwa yabul wa la yatamassah min al-khala'i bi yaminihi wa la yatanaffas bil ina. وعن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال مر النبي صلى الله عليه وآله وسلم بقبرين فقال إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان لا يستتر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة، فأخذ جريدة رطبة فشقها نصفين فغرز في كل قبر واحدة، فقالوا يا رسول الله لم فعلت هذا؟ قال لعله يخفف عنهما ما لم يبسا. Hadisin farko daga Abu Qatada Rabi'i bin Al-Harith bin Rabi'i, za mu yi batu akan sa insha Allah a gaba saboda kar tarjumar ta cinye mana sauran lokacin. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kada ɗaya daga cikin ku ya riƙe al'aurarsa bi yaminihi wa huwa yabul, kada ya riƙe al'aurarsa da hannunsa na dama lokacin da yake fitsari. Wannan al'amarin yanda yake haka yake. Idan mutum yana fitsari ba a so ya kama gabansa da hannun dama. Mace fa babu abin da za ta kama a gurin, so babu wannan zancen dangane da ita. Amma hatta ita sun ce kada ta yi amfani da hannunsa na dama wajen gyara yadda fitsari zai fito, mahma yakun. So ba a san hannun dama a wannan gurin saboda kimarsa. Sannan da aka ce fala yumsikanna ahadukum zakarahu bi yaminihi, idan mutum ba gabansa zai kama ba fa, ya halatta ya kama na wani lokacin da wani yake fitsari? Ya halatta? Misali yaro kankani zai yi fitsari, kila irin ko a ce bai da kaciya ko wani abu, zai yi fitsarin zai yi wa mutane kwana, wasu na zaune na cin abinci amma zai iya watsa musu. Wannan ya halasta a kama nasa misali lokacin da yake fitsari, ko ya fara cillowa sai a kama a ɗan canjawa abin alƙibla, za a iya yi da hannun dama. Tun da nan da an ce kar mutum ya kama nasa, zai iya kama na wani har na wani.
Ko yaro, kar mutum ya kama nasa, kar ya kama na wani a lokacin da wani yake fitsari ko shi mutumin yake fitsari. So amma nan gurin tun da manzo Allah ya ce wa huwa yabul, sun ce wannan sharadi ne. Idan ba fitsari yake ba, ya halasta ya kama al'aurarsa da wata munasaba. Misali, kamar yadda wasu malamai suka kawo, cikinsa akwai Shaukani, wuraren da mutum zai iya kama al'aurarsa da hannun dama, ya ce koma bayan gurin fitsari. Misali, mutum la'alla wata munasaba za ta haɗa shi da iyalinsa, zai iya kama hannunsa da hannun dama, zai iya kama al'aurarsa da hannun dama. Ko kuma kila lokacin da yake yin al-ihdad, irin aske gashin gaba, za mu yi batu akai, muna da babi a gaba, za mu tattauna akai sosai insha Allah. So lokacin da zai yi wannan abin, la'alla idan gashin ya hau kan har jikin abin nan al'aurarsa, yana da buƙatar, kila shi ba dame ne, ba zai yi aski da hannun hagun ba, kuma ko da zai iya yi da hannun hagun, abin da yana buƙatar hannu biyu. So kar mutum ya kama da hannun dama a lokacin fitsari ne kaɗai, da wannan lokacin zai iya kamawa da hannun hagun, da hannun dama, babu wata matsala insha Allah. So hannun da lokacin fitsari ne, kamar yadda zahirin hadisin yake nuna. Hani na biyu a cikin hadisin mu, manzo Allah yake cewa la yatamassah min al-khala'i bi yamin, kada ya kawar da wata kazanta daga jikinsa da hannun dama idan yana banɗaki. Kazanta za ta iya zama ta dubararsa ne, ya sa hannun hagun a hannun dama wajen kawar da kazantar nan, ya aikata haramu. Ko kuma in dutse zai sa, ya ɗauko dutsen ya sa ko a gabansa ko a dubararsa ya kawar da kazanta, duka ya aikata abin da ba a so a shari'a. So an fi so wannan kewayen duka ya yi amfani da hannun dama, a da hannun hagu. Sai dai muna da matsala ɗaya. Yanzu idan mutum ya yi fitsari, kuma ba tsarkin ruwa zai yi ba, tsarkin dutse zai yi. Ku yi haƙuri duka ku ajiye, ba wai ina nufin ya zama babu kunya ba, amma misali muke so a yi. Ta yaya mutum zai kama dutse sannan ya kama al'aurarsa? Dan ba zai taɓa yiwuwa mutum namiji ya yi fitsari kawai ya ɗau dutse ya ce zai goge wannan fitsarin ba, dole sai an kama wannan gaba. To ya zai kasance? Ban san ko kun fahimce ni. Mutum yanzu yana tsugune ya fitsari, kuna ga zai yi ya ɗauko dutse haka kawai ya goge? Ba zai yiwu ba ne a so akwai buƙatar ya ɗaga, in ya ɗaga sai ya goge. To abin da ba a so shine kar ya goge da hannun dama, kar ya ɗaga al'aurarsa da hannun dama. Ya zai yi?
Na ya riga gama tsarin da goge.
Eh.
Yawa, kaga nan ne dole kasuwa ne kama har ya riga ta yi.
Munasabar duk fitsari ba a san abin da tsarkin fitsari da abin nan da kafin fitsari duk ba a so wani abu ya hada. To yanzu ya riga ya ƙare fitsari, yana so ya goge, da wani hannun zai kama, da wani hannun zai goge?
Sai gama ya bai goge.
Yasa ya sa hannun dama to? Bai zama dole ba in akwai wata hanya. Bai zama dole ba. Akwai wata hanya da wani malamin musulunci ya ambata, Khattabi, a cikin littafin sa Ma'alimus Sunan. Abin yana da wahala gaskiya, amma dai shi a ganin sa lalle haka ya kamata mutum ya. Zan siffanta saboda munasaba. Shine in mutum yadda ya tsuguna yana fitsarin nan, sai ya dawo ya zauna akan mazaunansa, zai koma ya zauna a ƙasa. Idan ya zauna a ƙasa akan mazaunansa, sai ya ɗaga ƙafafuwansa sama, ya ɗaga gwiwoyinsa sama, ya yi amfani da ƙafarsa, tafin ƙafarsa haka wajen sanya al'aurarsa a tsakanin abin nan, tsakanin tafukan ƙafafunsa. Kun gane kuwa? Gaskiya iya abin da ba zan iya yanzu nake mu sama da wannan ba zan iya shi ba. Mutum ya zauna akan mazaunansa, ya ɗaga ƙafarsa, yes, kamar zaman da yawancin misali zaman da Malam Yusuf, kamar haka zaman da Malam Yusuf ya. So in mutum ya zauna haka ya ɗaga ƙafafuwansa, ba ƙafafu, ya ɗaga gwiwoyinsa suna wajen kirjinsa, ba ƙafafunsa suna ƙasa ba, tafin ƙafa, sai ya riƙe al'aurar a tsakanin tafin ƙafa, sai amfani da hannun hagu, nan ba abin da ya taɓa ta.
Na'am? Akwai mashaka, na'am.
Suna yanzu wannan maganar tsakani ne ba.
Eh. Maganar Khattabi ne.
Mutum ya da ko mutane da zai suna da kiba.
Gaskiya in mutum yana da tumbi ba zai yiwu ba. Zai yiwu ba. Zahiri dai mafita daga wannan shine idan akwai abin da mutum zai tarar a tsaye, misali bango ko wani abin da baya motsi, sai mutum ya je kusa da shi ya goge wannan fitsarin, sauran abin da yake jikin al'aurarsa. Amma dai sun ce hatta a nan gurin babu sassauci, tunda ta Abu Ayyub za su nemi gafarar Ubangiji idan akan kallon alƙibla da juyawa a cikin juya alƙibla baya, min babu aula wannan hanin da baya da wani sassauci a kansa na taɓa al'aura da hannun dama.
A yanzu misali kamar kuma sun yi amfani da wani kara, kamar kana tafiya a mota a kana son biya buƙata ana tsayawa mutum ya taso ka ba shi wani kuɗi. Malam, in misali aka yi amfani da wani kara hakan nan, karan ka riƙe shi da dama.
Eh.
Sai ka ɗan tallafo kan al'aurar ta haka misali.
Na'am.
Sannan sai ka yi amfani da wannan abin da za ka goge da shi ka taɓa malam misali. Ba sai ka kama shi.
Hannun daman dai na gane hannun daman mai aikin sa wurin.
Hannu ya kama kara, ya riƙe kara ne.
Eh. Kamar dai hannun ya ɗan agaza ne a wannan babu.
A kara ba?
Eh.
Kara ne ya kama ya taɓa ba wai.
Na fahimta. Gaskiya dai sai a hankali, shi yasa tsarkin ruwan da Allah ya sa akwai ruwa ba ƙaramin hutu aka samu ba gaskiya. Amma dai in ta kama mutum zai yi na boge din, ya yi iya duk dabarar da zai dai ga ya kauce. Kuma kar mu manta, idan zarura ta sa mutum ya kama da hannun dama saboda bayan da zai yi, Allah subhanahu wataala ba zai kama shi da shi ba. Sanannen al'amari ne wannan. Amma dai kar mu dinga ɗaukar zarura a matsayin wani excuse a koyaushe. Mu iya ƙoƙari mu ga mun tsallake wa gurin da za mu ba da excuse din, sannan mun ga lalle cewa ba makawa sai mun yi wannan abin sai mu sai zamto muna da uzuri a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Mala ya ce wala yatanaffas fil ina, sannan kar mutum ya sha numfashi a cikin abin da yake sha na ruwa. Nan wani malamin mu yana cewa iyaye su suke fara koyawa ƴaƴansu wannan al'amarin da manzon Allah ya hana. Saboda idan za a ci abinci, manzon Allah ya hana a busa wannan abincin. Idan za a sha abin sha, manzon Allah ya hana mutum ya yi numfashi ko ya busa a ciki. Amma sai ga an ɗauko loma mai zafi za a ba yaro, sai a hura masa. Wanda wannan hurawar sun ce nafsin irin abin da manzon Allah ya haramta kenan. To asali in ma a saisaita mai ita ko a riƙe ta ko a fifita abinci, ya dai gane cewa ba a hura abinci. Haka idan ana shan ruwa ba a so mutum ya yi numfashi a ciki ko kuma numfashi a cikin wannan ruwan ko kuma ya hure wani abu. Kamar yadda wannan ya faru amma lokacin ma'aiki alaihi salatu wassalam, manzo Allah yake ce da aka tambaye shi idan mutum ya ga Dauda a cikin ruwa yaya zai, manzo Allah ya ce ya tsiyaye wajen daudar amma kar ya hura. So irin yanzu ka ɗauko ruwa sai ka ɗan ga wani ganye-ganye haka a kai ko wani tsinke-tsinke haka, ka tsiyaye daidai abin ya tafi, amma kar ka hure ka ce irin za ka bushe shi kafin ka sha. Wanda wannan dai yana cikin kurakuran da sautari muna yin sa, amma muna ga kamar ba wasu al'amuran ba ne. In mun koma karatun Anas din, muna yin abubuwa a yanzu muna kamar ba wani abu ba ne ya ce, amma su a lokacin suna ganin wani babban al'amari ne. Eh. A wannan hure bawon gyaɗa ba zai, ban sani ba ko zai shiga ciki, saboda a zahiri ba wani abinci ne jahiz da in ka hura iskar tana taɓa shi ba. Amma ko da shi ɗin ya zama dai ne santar hurewan gaskiya shi ya. Abin nan wani chemical reaction ake haɗawa lokacin da mutum ya ƙara wani abu a cikin ruwa. Misali yana shan ruwa. A boko dai an ce chemical formula na ruwa ba H2O ba ne ba. So da zarar mutum ya ba da carbon 2 oxide, shine abin da yake fitowa da shi idan ya yi numfashi. So a nan gurin zai je tarar da wani abin nan, zai fitar da wani abin nan, Zai fitar da wani acid. Na manta karatun, la'alla na buƙatar sai na rubuta shi. So zai dai fitar da wani al'amarin da tabbas zai cutar da shi, kamar dai irin masu sa mutum ya sa cambu ya ta numfashinsa a ciki, a sa mask misali. Ana guje wasu abubuwa, amma numfashi da mutum zai yi ta yana ƙara mayarwa, yana intoxicating kan shi ne.
Carbon zai cire oxygen ne, a yi zai cire carbon dioxide.
Zai fito da carbon dioxide ne, so zai ba da carbon dioxide, wanda wannan yana daga cikin abubuwan da za su cutar da lafiyar mutum tabbas. So umuman mutum ya yi busa a cikin ruwan nan kai tsaye illa ce da shi scientifically, kafin a je gurin addini, wanda dama shi ya kamata mu dinga lura da shi kullum. A hadisin ƙarshe da muka karanta, malam yake cewa daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce
Al'anaza.
Al'anaza ita ce sanda 'yar ƙarama da take da ƙarfe a kanta. Manzo Allah yana amfani da ita, yana cakewa a gabansa in zai fitsari ko kuma in zai sallah, sai a sa a matsayin alƙibla. Abdullahi bin Abbas ya ce manzon Allah ya wuce wasu kaburbura guda biyu. Kaburbura guda biyu. Ya zo a wata riwaya na mushrikai. Ya zo a wata riwaya cewa a Makka. So da manzo Allah ya wuce daga kaburburan nan, sai yake cewa innahuma la yu'azzaban. Yace tabbas ana musu azaba wa'annan kaburbura. Ma'abota cikin sa ana musu azaba yanzu. Yace wa ma yu'azzabani fi kabirin. Yace amma azabar da ake musu ba a wani babban al'amari ba ne. A wata riwaya manzo Allah ya ce ala innahu lakabir. Sai dai abin al'amarin yana da girma. Kenan wa ma yu'azzabani fi kabirin fi a'yunihima. Allah na musu azaba a wani abin da suke gani ƙarami ne su a idansu. Amma Ubangiji yana ɗaukar wannan abin da girma, shi yasa ma ya azabtar da su a kai. Shi yasa matsalar ƙananan zunubai kenan, mutum ya dinga yi yana ga wannan ba wani abu ba ne, wannan ba wani abu ba ne. Da irin wannan ba komai ba komai din ba, sai Allah ya haɗe wa mutum ya zama sanadiyar halakarsa. So su suna ga ba komai ba ne, amma manzo Allah ya faɗi a riwaya ya ce ala innahu lakabir. Sai dai abin fa tabbas babba ne a gurin Ubangiji tunda ya azabtar da su akai. Yace amma ahaduhuma, ɗaya daga cikin su da ake azabtarwa, fa kana la yastatiru min al-bawl. Idan zai yi fitsari baya istitar. Malamai sun yi wa istitar ma'ana biyu. Ma'anar farko shine la yastatiru min bawlihi, kamar yadda ya ba wata riwaya la yastanzihu min bawlihi, baya tsane fitsarinsa. Idan ya zo fitsarin, kamar yana gamawa bai gama digewa ba, zai fara ruwa ya tashi, kuma ya san a jikinsa cewa lalle akwai saura. Ma'anar la yastatiru suka ce shine yana yin fitsarinsa a bainar jama'a. Kawai duk inda ya samu wata mota ta yi fakin zai zo ya tsuguna ya yi fitsari. In ya samu wata bishiya zai zo ya tsuguna ya yi fitsari. Bai damu ba kowa ya wuce ya gan shi, ko kuma in ya ga wani kwalbati kawai zai iya zuwa ya kwaye al'aurarsa ya fitsari. So ba yi da kunyar buɗe al'aurarsa, wannan babbar illa ce. Shi yasa malamai suke kawo shi daga cikin kaba'ira. A ce mutum baya alkinta al'aurarsa, zai iya buɗe ta a ko'ina, zai ce ai dukan mu duk maza ne, babu wani abu. Ko da maza ne, manzo Allah alaihi salam ya gaya wa Muawiya bin Qurra ko Muawiya bin Hakam as-Sulami, ya ce ihfaz auratak illa min zawjatik aw ma malakat yaminuk. Ka dinga kiyaye al'aurarka kar a gani, sai dai idan matarka ne ko kuma baiwarka, idan wata munasaba za ta hada ba laifi. Amma haka a cikin jama'a mutum ya iya ƙoƙari ya ga al'aurarsa babu wanda ya gane masa ita, sai dai a gurin da ba makawa za a iya gani, wanda sunan abin nan wani aiki haka na asibiti ko kuma wani al'amari na yi masa wankan gawa da sauransu. Yake cewa fa kana la yastatiru min al-bawl. Mun ce istitar in ma rashin tsantsane fitsari ko kuma baya ɓoye al'aurarsa lokacin da zai yi fitsari, ba ruwansa, kowa zai iya ganin sa, zai iya fitsari a ko'ina. Yace wa amma al-akhar, shi kuma ɗayan ana azabtar da shi ne, fa kana yamshi bin namima, yana yawo da annamimanci. Kalmar annamimanci malamai sun ce akwai abubuwa guda uku ko guda huɗu da suke da ma'ana irin wannan, kuma kowace tana nufin abubuwa daban-daban. Akwai annamima, akwai al-ghiba, akwai al-buhtan, sannan akwai al-qittu. Sai a ce wanda yake wannan abin al-qattat. Annamima shine gwara kan mutane. Mutum asali Yana gurin aka yi wani zance, sai ya ɗauki wannan zancen ya je ya gaya wa wani don ya haɗa shi faɗa da ɗaya daga cikin wanda suka yi zancen. Mun gane kuwa? Yana nan aka yi magana, sai ya ɗauki wannan zancen ya kai ya gaya wa wani saboda ya haɗa shi faɗa da ɗaya daga cikin wanda aka yi zancen da su. Hadafinsa kenan haɗa faɗa, wannan annamimanci kenan. Giba kuma shine zai ji zancen, asali shi ba wai ya ɗauka ne don ya haɗa faɗa ba, ya ji an yi zance a nan, sai ya ɗauki wannan abun sai ya je ya faɗa akan wanda ya yi maganar, ko da mai maganar idan ya ji ba abin da zai masa, amma idan ya zama akwai muzanta wannan mutumin shi ma kansa ba a so. Misali yana nan aka yi wani zance haka, ko wani bawan Allah ya ce masa yana da wata illa, ko kuma ya ga wani yayi wani abu dai mara kyawu, madadin ya masa nasiha ko ya ja mai kunne ko ya nuna bai kamata ya yi ba, ba zai ce da shi komai ba a nan, zai ɗauka ya je ya faɗa. Yanzu ba so yake haɗa mutane faɗa da wannan mutum ba, so yake ya ɓata shi a gane bai da mutunci. Na farko mai annamimanci so yake tunzura wancan ayi bala'i. Mai giba kuma zai ɗauka ne don ya nuna wannan mutumin banza ne. Shine abin da sautari mutane suke yi. Shine idan an ji wani abu a zuwa ɗauka, ai yayi kaza ma, ya ce kaza, ya aikata kaza. Hadafin wannan abin shine a ɓata wannan a gane mutumin banza ne. Shine abin nan giba, kamar yadda manzo Allah ya fassara zikiruka akhaka bima yakra. Na uku shine abin nan al-buhtu ko al-buhtan. Al-buhtan kuma shine ka zo ka faɗi wani abu akan wani mutumi wanda asali mutumin bai yi ba. Ƙarya kenan. A kazafi a babin zina ake. Kawai ka zo ka ce misali mutumin nan mutumin banza ne, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, a cikin abin da ka faɗa ɗin nan babu ɗaya da mutumin ya yi. Wannan buhtan kenan, ya fi biyun can girma a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kun gane bambanci tsakaninsu? Yanzu wannan mai buhtan idan muna so ya zama mai giba, shine sai ya ɗauko wani abu ya faɗa mutumin can ɗin yalle yana yi, lalle yana wancan abun, sai ya zo ya faɗa don ya nuna mutumin banza ne. Shi wallahi matsala ta da shi shine kawai ya ce ai mazinaci ne, ko mu ɗauka mutumin yana zina, duk da wannan zai shiga babun ƙazafi, amma sai ya faɗi wani abu ya ce mutumin nan yana kaza yana kaza. To wannan al'amarin shi ake cewa abin nan algiba. Ka faɗi wani abin da lalle mutum yana yi amma baya so a san yana yi. Shi kuma albuhtan ka ƙirƙiro wata ƙarya sabuwa fresh, shi kansa bai san ana faɗin wannan abin a kansa ba dan baya yi, sai ka zo ka ce ai wani gashi gashi, wannan albuhtan kenan. Sannan alqittu ko wanda mai ake ce da shi alqattat, shine jama'a suna magana akan wani al'amari, zaka zo ka fake ka ji abin ta wurin da ba a so ka ji ba, amma san kana ji ba. Mu ɗauka yanzu muna tare gaba ɗayan mu a waje, sai na kama hannun wani sai muka shigo da shi masallacin nan saboda ina so mai magana daga ni sai shi. Muka ɗan samu lungu muka tsaya muna magana, wani wanda yake so ya san me ake yi ya zaga ya je shi ta inda zai ji wannan zancen, ya tsaya ya ji da kyau, sannan sai ya ɗauki wannan zancen ya je ya kai shi wani wuri. Sawa'un ya kai ne don ya ɓata ni da na yi maganar ko ya ɓata wancan wanda nake gaya wa maganar, ko kuma la'alla ya nemi fatawa akan wani abu ne, la'alla matarsa tana kaza kaza, wannan ya tashi ya ɗauka ya je shi yake ƙoƙarin ɓata shi ko matar shi, ya zama mutumin da ake cewa alƙattat. Mun gane bambanci tsakaninsu? Alƙattat shine mai satar abin da ba a so ya ji ba. Na'am? A'a, ko ma me za mu kira shi da Hausa, so nake mu fahimci terminologies ɗin. Ba a so ya ji ba, ya je ya fake ya ji, sannan ya je ya yaɗa. Wannan shine alƙattat. Sannan yawancin 'yan jarida duka ƙattatu ne. Yawancinsu. Saboda wannan aikin inda shi mutum yake cin abinci al'amarinsa ya lalace a lahira. Amma idan mutane za su dinga yin irin wannan investigative journalism ɗin, misali mutum yanzu ya zo ya bibi irin bayan kara misali, ya ga yadda ruwa yake zizi wani wurare ya yi kaza, mutum ya yi wani documentary a kayi, ya tambayi masu gidaje a wurin irin yadda suke shan wahala, suke fama da sauro, ake kaza, ya documenting abubuwa ya yaɗa su masalan saboda wasu su ɗauki mataki a kai. Kaga wannan investigative journalism kenan. To amma irin wanda yanzu ake na gulma shine alƙi.
Wani ya ɓuya a wani wuri ya je ya aikata alfasha, wani ya je da kyamara, ko kuma an tura wata mace da kyamara ta je ta yaudari wani mutumi, ta fito ta ba da abin, an je an yaɗa, an ce gashi nan da shi da wanci ko da shi da wani ana wani abu. Wannan alƙittu kenan. Kowane irin abu aka yi, zunubin mai yaɗawa ya ninka zunubin wanda ya aiki. So shi yasa asali akwai babukan da tilas mutane su yi tsantseni a kai, kar mutum ya ce ai abinci yake ci, ai aiki yake, ya dinga lura da irin abincin da yake ci, kar ya dinga zurmawa cikin sa wuta bai sani ba. So duka abubuwan nan guda huɗu suna cikin babin abin da shari'ar musulunci ta hana. Hukuncin na ƙarshen nan, manzo Allah ya ce ya mai da idansa da kunnensa hadar. Ya halasta ka tsiyaye mar ido idan ka ga yana leƙenka. Misali ka zo kana tattaunawa da wani, ko kuma kana wani al'amari, ko kana tare da iyalinka, sai ka ga wani wuri ido na kiftawa, in ka samu wani abu mai tsini ka je ka tsiyaye wannan wurin, manzo Allah ya ce babu wani karatu akai, abin da kai yayi daidai. Sannan in kunne ka hango ka ga mutum yana dan motsawa, lalle sai ya samu wata kafa ya ji abin da kyau, ka je ka zira mai wata irin abin tsifan nan na mata, so babu wani abu a kai. Manzo Allah ya mai da wannan hadar. Kuma ka mai da sai aka ce ina ganin ka, misali yayi gaba ka dan mai da sauƙi. So mahma yakun, ba a so mutane su dinga shiga privacy jama'a. Ya zama in ka ga mutum yana wani abu mara kyau, nasiha ta haɗa cewa malam gashi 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 kaza kaza kaza, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu sani Ubangiji na kallon mu a batini kamar yadda yake kallon mu a zahiri. So irin waɗannan abubuwan sautari su ya kamata su dinga haɗa mu da junan mu, ba ƙoƙarin nemo laifin juna da kuma yaɗawa a mutane ba, su dinga ɓata mu cewa ai wani kaza ne yayi kaza wuri kaza an yi kaza. Gaba ɗayan su wayannan haramun. So manzo Allah yake cewa ɗayan ana mai azabar kabari ne saboda annamimanci. In wani ya fahimci bayanin da muka yi, me misalin annamimanci? Annamimanci ba mun yi batu akan annamima da algiba ba, da albuhtan da alqittu. La, alqittu ba shine annamimanci. Bambancin alqittu ko qattat da alnamam shine mai annamimanci shi yana wurin aka yi. Mun gane? Mai annamimanci yana wurin aka yi, amma ya ɗauki abin ne yana so ya haɗa ka da wani wanda shi baya na, sai ya je ya ce wani ma ga abin da yake cewa a kanka, yanzu wani yadda kuke mutunci da shi, yadda kake masa kayi mar kaza ka mar kaza, amma yau shine muka zo muka zauna ana ɗan batutuwa akan yanayin rayuwa, yake cewa wallahi ni Alhaji wani ma gaba ɗaya ya ɗauke min ƙafa, kamar wani laifi na masa, ka duba kaza kaza ya kamata ya min amma ya ƙi yayi. So zai ɗauki wannan abin ya je ga Alhaji wani, hadafinsa ba wai dan Alhaji wani ya gyara ba, irin ya gane shi wannan butuli ne, a ƙyale shi kawai. So wannan shine annamima. Alƙittu kuma ba da shi aka yi zancen ba, satar ji yana daga waje, ya kasa kunne ya ji abin da ake yi, sai ya ɗauka kuma ya kai gaba. Wannan shine alƙattat.
Kuma ka ta da jasus
Kattat da jasus. Jasus zai iya zama kowanne daga cikin guda hudun nan. Zai iya zama a ciki a yi abin da shi, zai iya zuwa ya laɓe ya saurara, sannan zai iya kuma ma zai iya abin nan, zai iya ƙirƙiro wani abin ya kai gaba. A ƙarshen hadisi mu fi haƙuri, yau na san mun juma, amma dai ina so mu gama babu. Malam yake cewa a ƙarshe sai manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ɗauki wata jarida rabba. Jarida shine ganyen bishiyar dabino. Su manzo Allah ya ɗauki ganyen bishiyar dabino ɗanye, fa shaqqaha nisfain, sai ya tsaga wannan ganyen gida biyu. Yace fa garaza fi qabri kulli wahidin, fi kulli qabrin wahida. Sai ya tsaga abun gida biyu a tsaye, sai ya dasa ɗaya a kabarin nan, ya dasa ɗaya a wancan kabarin. Manzo Allah da suka tambaye shi lima fa'alta hadha, me yasa kai haka, sai ya ce la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yabsa. Yace tabbas za a dan rangwanta musu azabar matakar wannan abun bai bushe ba. Darussan hadisi dai sanannu ne kamar yadda muka tattauna akai. Abu na farko shine akwai azabar kabari a addinin musulunci. Azabar kabarin nan za a yi wa duk wani mutumi da Ubangiji bai toge shi ba daga ciki. Sannan kar mu manta akwai azabar kabari, akwai fitinar kabari. Fitinar kabari babu wani wanda ba za a yi wa ba a duniya, amma azabar kabari akwai waɗanda za su tsallake.
Haka manzo Allah ya faɗa hadisin Usman bin Maz'un alaihi ridwanullahi ta'ala, yake cewa da wani mutumi zai tsira daga fitinar kabari, da Usman bin Maz'un ya tsira daga fitinar kabari. Saboda Usman bin Maz'un a rasuwarsa manzo Allah ya ce ihtazza arshur Rahman bi mauti, ba Usman ba ne, Sa'ad. Yace al'arshin Ubangiji ya motsa saboda mutuwar Sa'ad. Amma dangane da mutuwar Usman bin Maz'un yake cewa da wani zai tsira daga abin nan azabar fitinar kabari, da Usman bin Maz'un zai tsira. Shi yasa malamai suke cewa asalin abubuwan guda biyu ne, akwai azaba, akwai fitina. Fitina matse mutum a kabari, wannan kowa za a yi masa gwargwadon ayyukansa na alkhairi ko na sharri, gwargwadon abin nan zafin wannan matsewar da kuma tsukewarta. Idan yana da ayyukan alkhairi da yawa, wannan ba zai matsu ba can, amma dai za a matsa. Azabar kabari kuma shine abin da mala'iku za su zo su yi mutum a cikin kabarinsa. So amma wannan fitinar kabari din da duhun ciki da tsoron ciki da sauran abubuwa, a farkon al'amari kusan kowa sai ya fuskance su, kamar yadda manzo Allah ya faɗi a hadisin Usman bin Maz'un. So almuhim dai a gurin Ahlus sunna, mu musulmai Ahlus sunna, shine akwai azabar kabari. Mun sha bamban da khawarij a nan da kuma yan shi'a da kuma sauran firar kaman jahamiyya da kuma qadariyya. Suna ga azabar kabari su a wurin su babu ta, in mutum ya mutu ya mutu, amma dai sun yadda za a tashi kiyama. Abinda kawai yasa suka yi gudun wannan, musamman khawarij, suna ga saboda aya Qur'ani kararraba ta zo tana batu akan azabar kabari ba. Kuma amatahu fa akbarahu ba batu ne akan azabar kabari ba. Allah ya kashe mutum kuma ya abin nan yasa aka tashi a cikin kabari, baya nuni akan azaba kamar yadda suke gani. Sannan na'am,
Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya ba.
A wayannan na mutanen Ali Fir'aun, so suna ga wannan ya takaita ne da Fir'auna da jama'arsa, saboda su suka yi abin da suka yi. Allah subhanahu wataala yake cewa annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'a udkhulu ala fir'auna ashadda al'azab, aw ta qira'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Su wannan suna ga ya takaita da su ne kadai. Aya da take batu akan Allah zai azabtar da wasu munafukai a cikin suratu Tauba, Allah ya ce sai sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. Sun ce wannan ma a munafukai ne kadai. So me muke da shi da yake nuni akan azabar kabari?
An yi wa wa'annan ba su bayan ba.
Barzakh shine zaman cikin kabarin kafin a tashi kiyama, azaba da za a yi a ciki. Khawarij suna da matsala, suna da matsala sosai. Sannan wani lokaci matsalarsa tana buƙatar mutum ya san sunna sosai. Dan khawarij tun na farko har na yanzu da Qur'ani aka san su. So idan suka zo suka makalkale wata aya, sai su fassara ta yadda ta zo musu, sannan kuma su nuna lalle haka za a tafi, ba su yadda da wani tafsirin da sahabi zai yi ko manzon Allah zai yi sallallahu alaihi wa sallam. To amma dai zahiri hatta a Qur'anin malaman musulunci sun fassara wurare da yawa da azabar kabari, sanu'adhibuhum marratayn, da kuma wancan na annaru yuraduna alaiha ghuduwa wa ashiya, da kuma hadisin na Qalibu Badr, da sauran hadisan da suka zo suke nuni akan azabar kabari. Babba daga ciki shine manzon Allah ya ce duk mutum in yi sallah ya nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu, yake cewa ciki akwai min azabil qabr, a wata riwaya min fitnatil qabr. Su wannan dai tabbata yana nuni akan azabar kabari kamar yadda shine aqidar Ahlus sunnati wal jamaa. Sa'annan darasin mu na biyu a cikin hadisi shine akwai wasu ayyuka da mutum zai yi ko da yana musulunci Allah zai azabtar da shi a kabari. Ya zo a hadisin Abu Dawud, manzo Allah yake cewa istanzihu min al-bawl fa inna 'ammata azab al-qabr minhu. Manzo Allah ya ce ku kiyaye fitsari da kuke yi, saboda yawancin azabar da ake wa musulmai a kabari daga fitsari ne. To kaga in mutum Allah ya tseratar da shi baya babun nan na giba da annamimanci, so ya kamata ya kula ƙwarai da gaske da fitsari. A nan gurin ne wasu malaman Shafi'iyya suke matsawa. Akwai wani malamin da ya karantar da mu dan Shafi'iyya, yana ce mana a littattafansu sun sa abin nan irin kamar tsantseni haka saboda mutum ya tafiyar da fitsari gaba ɗaya. Yana da kyau mutum ya sa kamar wata igiya haka ko wani pipe haka a banɗaki. Bayan ya gama abin da ya na fitsari haka, Ya miƙe, ya koma, ya miƙe, tabbatar komai ya ɗige, sai kuma ya kama wannan abin yana yin sama yana dawowa, saboda ɗan nishin da zai dinga yi, sauran zai dinga ɗigewa a hankali. Kaga wannan ya zama tashin hankali ke. So akwai abubuwa da wasu wai gudun irin gudun mutum ya faɗa wani babi, su kuma sai suka shigar da wasu abubuwa masu matsala sosai. Kamar yadda ake yi wa lokaci hatta a mazhaban Malikiya akwai shi, shine in mutum ya gama fitsari, wannan tatsar da ake yi bayan ba ta da asali kuma ba ta kawar da fitsari ta sa ya zama cikin makwararin ba fitsari. Da zarar ka tatso abin zai mai gurbi ne. Bayan da za a yi mutum ya fitsarar da abin da ke cikin mararsa gaba ɗaya, sai dai in katata aka sa aka zuke. Amma akwai wani residual volume da ake bari, tilas sai ya saura akwai wani fitsari a ciki. So da zarar ka tatse kamar nono ne, ji Sheikh Islam ya ce mafitsarar ɗan adam musamman namiji kamar nonon mace ne. A duk lokacin da aka tatse wani abu zai mai gurbi a cikin wannan duct ɗin. So namiji ma da ka tatse wani abu ne zai biyo wannan gurin. Shi yasa a musulunci ba a matsa ma cewa sai ka kawar da fitsari har na cikin abin nan hanyar ba. Daga zarar wajen nan babu, wannan ya wadatar mutum ya sa ruwa ya tashi. Amma dai ya tabbatar ko ya ci a jikinsa cewa dai yana ga yanzu ba abin da yake tahowa. Sai dai yana da matsala, misali bayan ya tashi yana jin wani abu yana zuwa, sai ya dinga yin abin da Abdullahi bin Umar yake yi. Yake cewa wani lokaci in ya tashi sai ya ji kamar fitsari ya taho. To saboda ya kauda wannan shakkar, in ya kare fitsari sai ya cika hannunsa da ruwa ya watsa a cikin wandonsa, sai ya ci gaba da tafiyarsa. Yace in ya ji wani danshi ma kawai sai ya ce ruwan nan ne ya ɗiga. Saboda in mutum ya biya wannan wasu wasun zai yi ta yi har ya ga sallarsa bata karɓu ba, sai ga mutum ya shiga ban ɗaki ya yi minti 30. Ya san wanda yake yin haka, mun yi makaranta tare. In zai shiga ban ɗaki haƙuri ake bashi a ce dan Allah ya bari ni yanzu zan fito. Sai in ka shiga ka fito sai a bashi dama. Duk wanda yake gaggawa sai ya nemi izini wurinsa. Sai in ya shiga haka zaka je na ta nishi yana nishi, wai duk irin sauran fitsarin ya gudu. To ƙarshe ya ga mutum yana nishi madadin fitsari ya fito, in cikinsa akwai matsala wani abu ya faru. So muman dai akwai wannan kar matsawa ta sa mutane su dinga ɗaukan wasu mataki, akwai matsala. Mutum ya iya abin da yake a shari'a, a al'adance babu matsala insha Allah. So ina gari za mu tsaya a nan gurin ma tattauna akan halascin ɗora wani abu akan kabari da kuma yadda za a ɗora kafin mu fara babin asuwaki a sati mai zuwa. Wallahu ta'ala alam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam.
Gobe a kan maganar da aka yi a cikin wata da ranar Juma'a, akwai wani hadisi ingantacce da ya nuna kan ba mu tambayan kabari?
Babu. Dan mutum ya mutu ran Juma'a ba dalili ingantacce daga manzo Allah akan cewa ba za a mai azabar kabari ba ko ba za a mai fitinar kabari ba. Hadisin da ya zo a wannan babin al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi da Ibn Majah, kuma duka malaman hadisi sun ce hadisin nan bai inganta ba, da'ifi. Akwai dalilan da ke sa ya mutum azaba, akwai dalilan da ke tseratar da mutum daga azaba. Ban sani ba ko za mu tattauna akai in mun zo karatun mu na gaba insha Allah. Wa alaikum assalam. Ina ga ya zama tambayar ƙarshe dan mun ja lokaci sosai. Na'am.
Bayan da suka gama karanta hadisin sai aka ce kala wannan kala sanin jirgin da aka wannan sanin da aka ce maganar sa ne ko maganar musulman?
O qadimna Sham. A shine bayan manzo Allah ya gaya musu hadisin sai suka kama hanyar Sham, suka gamu da abin da suka gamu da shi. Ko ba nan kake nufi ba? Hadisin farko.
Eh, shi ne hadisin farko.
Na biyu dai.
Bayan an gama karanta shi na wannan aka ce kala
Abu kala Abu Ayyub.
Wannan shi ne maganar sa ne shi ko kuma maganar
Maganar Abu Musa Abu Ayyub ne. Insha Allah. Sauran tambayoyin la Allah ya jinkirta su zuwa wani lokaci insha Allah.
Ladan wanda ya aikata.